Hollywood. A nan kuma a yau muna tabbata cikakken tarihi akan ɗaya daga cikin gawurtaccen masana'antun fina-finan duniya, wato Hollywood ta ƙasar Amerika. Idan aka ambaci fina-finai masu ban mamaki, manyan jarumai, fasahar CGI mai ƙayatarwa ko kuma fina-finai masu karya tarihin kuɗaɗen shiga, akwai yiwuwar abin da zai zo farko a zukatan mutane shine Hollywood. Domin kuwa ita ɗin gawurtacciya ce a wannan fagen. Amma shin ka taɓa tambayar kanka me yasa Hollywood ta zama cibiyar fina-finan duniya, kuma ta yaya wani ƙaramin yanki a jihar California ya zama sunan da kusan kowa ya sani a duniya, musamman idan ana maganar harkar fim? A cikin wannan bidiyon za mu yi tafiya daga farkon kafuwar Hollywood har zuwa yadda ta zama ɗaya daga cikin masana'antun fina-finan duniya mafiya tasiri a tarihin bil'adama. Kafin nan, wannan ya zo daga Duniyar Fikira. Duniyar Fikira tasha ce da ke kan YouTube wadda ake kawo komai domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Idan kuna kallo a YouTube, za ku iya danna mana subscribing. Idan kuna kallo a Facebook, za ku iya zuwa YouTube domin yi mana subscribing. Kada ku manta ku danna ma wannan bidiyo liking. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. Menene Hollywood? Da farko yana da muhimmanci mu fahimci cewa Hollywood ba kamfani ba ne. Kamar yadda na faɗa, Hollywood wani yanki ne da ke cikin birnin Los Angeles na jihar California a ƙasar America. Sai dai saboda kamfanonin shirya fina-finai da dama sun taru a wannan yankin, daga baya sunan Hollywood ya zama ɗaya daga cikin alamar dukkan masana'antun fina-finan America. Yadda komai ya faru tun daga asali. A farkon shekarun 1900, yawancin masu shirya fina-finai suna aiki ne a yankin gabashin Amurka, musamman a New York. Sai dai suna fuskantar matsaloli da dama. Na farko, yanayin sanyi yana hana su yin aiki tsawon lokaci. Na biyu kuma akwai matsalar haƙƙin mallakar na'urorin ɗaukar hoto, inda wasu kamfanoni suke kai masu shirya fina-finai kotu saboda ana amfani da fasahohinsu. Saboda haka masu shirya fina-finai suka fara koma California. Dalili kuwa shine California tana da hasken rana kusan duk shekara. Ta kasance tana da wurare iri-iri kamar hamada, tsaunuka, teku, dazuzzuka da kuma manya-manyan birane. Wannan ya ba su damar yin fina-finai daban-daban ba tare da yin tafiya mai nisa ba. Samar da manyan studios. A lokacin da masu shirya fina-finai suka isa birnin California, sai suka fara kafa manyan kamfanoni. Daga cikinsu akwai irin su Warner Bros, Paramount Pictures, Universal Pictures, Metro Goldwyn Mayer, 20th Century Studio da dai sauran manya-manyan studio na samar da fina-finai. Waɗannan kamfanoni ba kawai suna shirya fina-finai ba ne, suna da nasu wuraren ɗaukar fim, suna ɗaukar jarumai aiki da dogon lokaci, suna koyar da su, sannan kuma suna rarraba fina-finansu zuwa gidajen kallon duniya. Wannan tsari ya sa Hollywood ta fara samun ƙarfi fiye da sauran masana'antun shirya fina-finai da ke duniya. Lokacin Golden Age, daga shekarun 1920 zuwa shekarun 1960, Hollywood ta shiga abin da ake kira Golden Age, kuma a wannan lokacin ne aka samar da dubban fina-finai. Manyan taurari suka fara bayyana, mutane daga ko'ina a cikin duniya suka fara sha'awar kallon fina-finan Hollywood. A wannan zamanin ne aka fara ganin manyan sunaye irin su Charlie Chaplin, Marilyn Monroe, Humphrey Bogart da dai sauransu. Hollywood ta fara gina tsarin movie stars, wato ta mayar da jarumai manyan taurarin da duniya ke bi. Fasaha ta zama babban makamin wannan masana'anta. Ɗaya daga cikin manyan sirrin nasarar Hollywood shine saka kuɗaɗe sosai a harkar fasaha. Sun fara amfani da kyamarori masu inganci, sun inganta sauti, sun inganta haske. Daga baya suka fara amfani da visual effect da CGI. A yau akwai fina-finan da aka kashe sama da dala miliyan 200 wajen samar da su. Wannan ya sa fina-finai suka zama masu ƙayatarwa sosai. Misali, idan ka kalli fina-finan da ke nuna sararin samaniya, dodanni ko manyan yaƙe-yaƙe, da yawa daga cikinsu an yi su ne ta amfani da fasahar kwamfuta. Tallace-tallace suna ɗaya daga cikin sirrin nasarar su. Wani abin da ya bambanta Hollywood shine yadda take talla. Wasu lokuta ana kashe miliyon daloli wajen tallata fim ɗaya kaɗai, bayan miliyon dalolin da aka kashe wurin samar da shi. Ana nuna trailer, ana yin poster, ana tallata fim a talabijin, ana amfani da YouTube, ana amfani da kafafen sada zumunta, har ma jarumai suna zagayawa ƙasashen duniya domin tallata fim kafin ya fito. Saboda haka tun kafin fim ya fito, mutane sun riga sun san shi kuma suna dakon shi. Wannan yasa da zaran fim ya hita yake saurin kawo abin da aka kashe mashi. Kasuwar duniya. Hollywood bata dogara da Amurka kaɗai ba, kamfanoninta sun ringa fitar da fina-finai zuwa ƙasashen duniya. Saboda haka kuɗin shiga daga Turai, Asiya, Afirka da sauran yankuna suna ƙara ƙarfin wannan masana'anta. Wannan yasa suka samu damar kashe kuɗi masu yawa wajen shirya sabbin fina-finai. Tasirin Hollywood ga duniya. Tsarin Hollywood ya wuce nishaɗi kawai. Ta canza yadda mutane ke kallon rayuwa, ta yaɗa harshen Turanci, ta rinjaye salon tufafi, ta rinjaye kiɗa, ta rinjaye yawon buɗe ido, har ma wasu mutane suna son ziyartar birnin Los Angeles, duk kuwa saboda dalilin wannan babban masana'anta. Wannan shi ake kira soft power, wato tasirin al'adu ta hanyar nishaɗi maimakon amfani da ƙarfi. Ƙalubalen da Hollywood ke fuskanta. Duk da irin wannan nasara, Hollywood tana fuskantar manyan ƙalubale. Kamfanonin yawo ta intanet sun canza yadda mutane ke kallon fina-finai. Masana'antun fina-finai na ƙasashe irin su India, Koriya ta Kudu, China, Japan suna ƙara ƙarfi.
Haka kuma tsadar samar da manyan fina-finai na ci gaba da ƙaruwa. Saboda haka Hollywood tana ci gaba da canza dabarunta domin ta ci gaba da riƙe wannan kambu. A ƙarshe, nasarar Hollywood ba ta samo asali ne kawai daga sa'a ba, ta samo asali ne daga haɗuwar abubuwa da dama kamar kyakkyawan wuri, saka hannun jari, fasaha, talla, manyan kamfanoni da kuma shiga kasuwannin duniya da ta yi. Shi yasa har yau idan aka ambaci manyan fina-finai, mutane da yawa kai tsaye abin da ke zo masa a rai shine Hollywood. Amma tambayar anan ita ce, shin Hollywood za ta ci gaba da kasancewa ta ɗaya a duniya, ko kuwa sabbin masana'antun fina-finai za su fara karɓar wannan matsayi? Ku rubuta ra'ayoyinku a wurin sharhi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mai liking, ku yi subscribing, ku yi following. Ni ne Nura Lawal daga Duniyar Fikira nake cewa
Mu ne a bidiyo na gaba.